Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Samarin Shaho kashi na 50 wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A ɗan razani ta juyo suna haɗa ido ta sauke wani irin wawan tsaki mai sauti. Ita haushinsa da mom ɗinsa gaba ɗaya ma take ji. A fusace ta juya za ta bar wajen ya sha gabanta da sauri ya ce, "Sara, don Allah ki saurare ni. Mu yi magana, don Allah ki daina min haka. Ya kamata mu tsau magana a kanta da kuma Yazid." Wani irin ƙazamin kallo ta bi shi da shi ta kaɗa kanta ta sake yunƙuri za ta wuce. Ya kamo kafaɗarta. Bata wani jira ba ta wanka mishi mari mai ƙarfi da sauti. Sai da jini ya fita a ramin hancinsa. Cikin ɓacin rai ta ce, "Ta ya za ka taɓa ni? Ba ka da hankali ne, ko rashin tarbiyyar naka a kaina za ka ƙare?" Ya taro numfashin shi zai yi magana ta katse shi da wani irin sautinta mai shaƙe da barazana ta ce, "Ya isa haka, kar ka sake cewa komai a nan wajen. Wannan mari ne na ma, idan ka sake min haka sai na ma abin da ya fi haka, sha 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 kawai." Ta juya za ta tafi hannunta ya damƙe da ƙarfi lokaci guda ya ƙasa ya zube kan gwiwarsa gwanin tausayi. Cikin magiya da tsananin son ta saurare shi ya ce, "Ki haƙuri ki tsaya ki ji ni. Na daɗe ina neman wannan ranar, don Allah ki haƙuri Sara, ki yafe min, na san na yi miki laifi, na kasance banza da ƙiƙi, amma ki yarda da ni, tunda kika bar rayuwata na canja gaba ɗaya. Na kamu da son ki na gaskiya, ina son ki sosai Sara, don Allah ki dawo gare ni, na san kina so na, na san rashi na ya sa kika auri ɗan uwana, don Allah don Annabi ki taimaka min, don Allah ki min adalci. Kin gani ai zuciyata ta riga ta kamu da ciwo saboda ke, ko baki san duk halin da nake ciki sabida ke ba ne. Ba na son Mahfud ya ji ba daɗi ne, shi yasa nake so mu fahimci juna da ni da ke, don Allah ki yafe min." Ya daɗa maraicewa. Ta yi shiru na wani lokaci ta rasa abin da ya sa ta jin wani yanayin haushi, fushi da fusata, amma sai ta daure ta kwantar da hankalinta. Ta so ta zazzage shi irin zagi wanda ba zai mance ta ba, amma tunda ta ga ya haukace yana iya furta waɗannan kalmomin to ba zai fahimci me za ta ce ba. Don haka sai ta bincike hannunta daga nashi, ta ja ta tsaya da kyau cikin dakewa da nutsuwa ta ce, "Wai dama a tunaninka ban yafe ba ne? Ai tun ranar da ka nuna min kuskure na a rayuwata na yafe maka. Bayan haka ina so na goge ma ne da ya sa na ga mecece rayuwa kuma na gane ma'anarta ta dalilinka. Don haka yanzu ina da miji na musamman wanda ya kasance na ɗaya tamkar da miliyan ma. Shi ne family ɗina kuma shi family na suka yarda na aura. Duk kai ka nuna min hanyar samun su kuma na so na gode maka amma ban yi hakan ba ne sabida ni a zuciyata ka daɗe da mutuwa, ya ma za a yi na yi magana da gawa? Don haka kar ka sake kira na ko kuma ka sake kallo na ma inda haka. Ni don Allah na manta da kai a rayuwata, ni ba zan tsane ka ba saboda ba a tsanar gawa. Kana wani gaya min ciwon zuciya, ni ban damu ba. Ban damu kuma da sanin me ke damun zuciyarka ba, wannan ai kai ta shafa, ni ba wani ra'ayina ba ne hakan. Mamaki ya daɗe da ƙaƙarar da idanunsa a kanta zai yi magana ta ce, "Dakata, ba ni da lokacinka. Idan za ka tsaya ɓata lokacinka wajen tono da gawar ko a rayuwata hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, don ka mutu sai dai na ce Allah ya ji kanka." Ta ɗan ɗage gira na sakan bata jira ba ta juya ta bar shi a nan, gaba ɗaya kanshi ya ɗaure. Jikinsa yana rawa sosai amma ya kasa riƙe kanshi. Gani yake kamar duk abubuwan da ta faɗa ƙarya ne. Har Sara ce za ta ce mishi hakan.
Ko ba ta ƙara daga ƙofa ba ya daka mata tsawa cikin firgici ya ce dakata. Ya miƙe tsaye a firgice har yana karkarwa. Sara, kin mance da can soyayya ta kike fifitawa fiye da sadaukarwa da alƙawarin ummanki. Ta yaya za ki tafi da ni yanzu sai za ki rabu da ni saboda Mahfud? Na sani ni ban mutu a wajen ki ba Sara, ki tuna fa wuyar da na sha, na gyara kuskure na har tarihinki na sake bi, na duba duk abin da na ɓata na gyara sabida ƙaunarki. Ina son ki Sara, ki zo mu yi rayuwarmu ni da ke. Na san sirrinki kin san nawa, don Allah kar ki ce a'a. Bata ko juya ba ta furta mahaukaci tare da sakin tsaki mai sauti. Kallo ɗaya ta mishi daga nesa ta ce, na taya ka murna haka, ina ganin zan je na gaya ma uwarka cewa ba ta kama aikin da ya dace da ita, ya kamata ta sanar da kai mahimmancin girmama matarwa wajen ganin miji. Kar ka sake tunkaro ni da haukarka, kana ji ko? Ka ga Yazid. Ya kamata kana buƙatar nani wacce za ta yi rainonka. Daga nan ko jinsa ba ta yi ba ta sauka ka yi rinƙa kiran sunanta. Yana kuka yana maganganunsa da iska har ta mule. A duk tunaninsa Sara tana da wannan zuciyar ta tausayi ne kamar yadda take da yake raina mata tunani ko ba ta da wayo ne bai san abin da yake gani a fuskarta sauƙi ne ba, abin da yake cikin zuciyarta ma ya fi munana. To me yasa ta sauya? Ai ya san idan har a kansa ne ba ta gane gaskiya da ƙarya. Gashi yau gaskiyarsa kawai yake so ta gani da tsantsar ƙaunarsa a kanta, amma sai ta fito masa ta inda bai gane ba kwata-kwata. Ya sha wahala gaba ɗaya, yanzu ya rasa ya zai yi da Sara. Wato ma ta rufe babinsa gaba ɗaya a rayuwarta. A nan ya taso da ƙyar riƙe da zuciyarsa ya biyo ta. Ita kuwa tana shigowa ɗaki ta sauke ajiyar zuciya. Mahfud ne kwance a kan bed ɗin nan inda ta bar shi. Da waya ya shigo yana tunanin abubuwan da suka faru ɗazu. Har ransa ya san sabbin halayen su Hajiya Bili na damunsa, amma baya so ya bari hakan ya shiga tsakaninsu. Ba zai ji daɗi a ce mace ta raba shi da wanda suka raine shi ba. Shigowarta ya fargar da shi, suna haɗa ido ta ɗan ɗauki fuska ta turo baki a shagwaɓe. Ɗan takaitaccen murmushi ya saki kafin ya miƙa mata hannu alamar ta taho jikin shi. Ba musu ta hakan tana yi tana sakalcewa tana isowa. Ya jawo ta suka kwanta tare cikin idanunta yake kallon cikin wani yanayi da ya sa ta ɗan dole ta furta, ka yi haƙuri my hero. Kawai dai na kasa controlling ɗin baƙin ciki na. Please ka yi haƙuri, ba zan sake ba, ka yafe min kaji. Ya kamo hannunta ya kissing ya ce shi kenan, ki yi haƙuri ni ma da ne miki hayaniya a ka. Amma zan so a ce ki nutsu ki masu momi na uzuri Sara. Wallah ba haka suke ba. Ai na sha baki labarin su ko? Ta gyaɗa kai amma damuwarta ba wannan ba ne yanzu. Haɗuwarsu da Yazid ɗin yau ya sa ta fahimci. Ashe dama har yau Yazid gani yake kamar yana da sauran gurbi a rayuwarta don hauka da taɓewar tunani irin nashi. A tunaninta sai ta ga yanzu ya dace ta faɗa mijinta komai saboda ya samu su bar gidan nan. Tana da yaƙinin Mahfud ba zai taɓa ɗaukan wannan shashancin ba, kuma dole zai fahimci cewa Hajiya Bili ɗanta kawai take so ba shi ba. Sai ta lumshe idanu ta daɗa shiga cikinsa. A hankali tana hura masa numfashi a ƙirjinsa yana daɗa rungumota ta yana surutunsa. Yazid ya taho ƙofar ɗakin amma jin muryar Mahfud a nan ya hana turo ƙofar. Cikin hankalinsa ko kaɗan sai ya zube nan ƙasa yana neman kawo tunani ma ƙwaƙwalwar shi. Ya san dole ne ya fasa koyin kowa ya ji sabida ba zai iya ɗauke asarar Sara ba wanda ya fasa ƙwai kowa ya ji. Zama yana wuce a hankali yana danne ƙirjinsa. Shi kansa yana jin sabon taban ciwon sa na warwarewa, ya kasa controlling. Kawai ya bar wajen ya koma ɗakinsa yana ta kuka yana daɗa tunzura kanshi akan kar ya sake ma Sara halama duk ƙarya take yi, tana son shi har yanzu.
A nan kuma yanayi ne yake kan sauyawa, lokaci guda suka lume cikin duniyar biya ma juna buƙatarsu. Kwance a ƙirjinsa ta rero masa labarin tsaf daga ranar da ta haɗu da Yazid da Sajiya Bili, ko ƙaryan kalma ɗaya ba ta yi ba har sai da ta ƙare da maganar abin da ya faru yau ɗin. Sannan ta ce masa tana so su koma gidansu don nan ba wajen zamansu ba ne, har yana ƙaunarta ya amince da hakan. Sai yau ta sake yin kukan tun abin da ya faru da ita a baya, tun bayan watannin da suka shuɗe. Hankalinsa duk ya tashi, daurewa sosai yayi sabida ruɗanin da ya gauraye shi. Dama kenan Sara da Mom da Yazid duk sun san juna, shine sha-sha-sha a cikinsu. Amma idan Yazid zai ɓoye mishi, me yasa Mom da kanta ta biye mishi? Har ma Yazid yake tunanin ƙwace Sara. Wani irin shashanci ne wannan? Ai abin bai yi ma'ana ba. Abin ya matuƙar damun shi sai ya Abin ya matuƙar ba shi haushi, sai yanzu yake gane wasu abubuwan. Komai na warware masa a fili kamar yadda Sara ta so ya gani da farko. So duk wannan abin ana yi ne saboda haushin tarayyarsa da matar shi. Ita kanta Saran ya so ya mata masifar rashin gaya masa da ta yi ta ranar da suka gane kansu. Sai dai ta yi ta ba shi haƙuri tare da kawo mishi dalilinta na ƙin faɗar hakan. Da ta zo ba ta san manufarsu na ɓoye maganar ba. Hasali ma ba ta san a kanta Yazid yake ciwo ba sai daga baya. Ta san idan ta yi jojin ɗinsu a wancan lokacin zai iya zamowa laifinta ne akan komai da zai afku tsakaninsu. Mahfud ya kasa ɓoye damuwar shi, amma yau da ya ga yanayinta yanzu ya san ba abin da take buƙata illa kulawarsa. Ya lura matarsa tana matuƙar ƙaunar shi, ba abin da take so sai farin cikinsu. Bai iya dogon magana ba, ya tattaro ta jikinsa suka shige wanka. Kwance ta limi a kan ƙirjinsa tsawon lokaci, ruwa na dukan su, kowa na ji da abin da ke ransa. Ya san dole yau ya fuskanci mom ɗinsa da magana, ta ya za ta yi mai haka, ya ji haushin abin. Ko da Yazid ya gama batsewa da haukan tunaninsa sai ya sake dawowa ɗakin a haukaci zai duba Saran. In ya so duk abin da zai faru ya faru. Ko da ya shigo ya ci karo da yanayin ɗakin, ya ga kayansa a ƙasa ko ina a wargaje, sai ya daɗa hasala. Irin bata ma damu da halin da ta jefa ne a ciki ba, ta zo tana bashi jikinta ne. Fita ya da sauri ya nufi waje ko isa gaba. Gaban motar shi bai yi ba, zuciyarsa ya asalin bugawa, a nan ya silale ya faɗa ƙasa. A nan har Sara ta sauya kayanta bayan fitowar su Mahfud ma na shirin sanya riga a jikinsa, ba wanda ya ce wa kowa uffa. Suna cikin haka sai ga ƙarar bankaɗe ƙofa, gigice Hajiya Bili ta zube ƙasa tana tsala ihu, Mahfud ya zo ya taimaka mata, ɗanta zai mutu. Hankali ya tashe suka yi kanta, sai ihu take tana kiran sunan Yazid ɗin. Haka ambulance ta da shi asibiti aka sauke shi a emergency. Dukansu sun damu saboda haka ba wanda ya iya ajiye kansa waje ɗaya. Bari a kawo wani magana. Sai wajen ƙarfe 1 na rana sai ga likitoci sun fito a birkice suka ƙaraso suna tambayar jikin nashi. Ba sa ran dakto ba, amma ya zama masa dole ya zayyana musu cewa yanayin da Yazid ɗin yake ciki ya tsananta. Addu'a ake buƙata saboda zuciyarsa ta yi mummunan bugawa. Tunani ya yi yawa a ƙwaƙwalwar shi. Salati suke amma banda Hajiya Bili da ke faman kuka. Ba irin tambayar da bata yi ma likita ba kan za a ce mata za a samu sauƙi, amma shiru babu bayani. Sai ma cewa ya yi da su yi ta addu'a. Yana barin wajen ta zube a ƙasa tana cewa ta shiga uku, ta lalace. Tausayi da tashin hankali ya sa Mahfud ya jawo ta jikinsa yana rarrashinta kamar ita ce shi ne uba. Ita kanta Saran bata ji daɗin yanayin nasa ba. Ga Hajiya Bili sai daɗa taɓewa take tana cewa za a kashe mata ɗanta kwalli ɗaya a duniya. Za a tona mata asiri. Tashin hankali bai tsananta ba sai da aka shigar da Yazid ɗakin hutu inda za su samu su gan shi. Gaba ɗaya ba sa baya duniyar, kamar gangan jikinsa ne kawai suke gani. Nasara ta nufi toilet saboda laulayinta ya soma da na nunawa.
Saboda warin ward ɗin ya sa ta jin amai sosai ta bar su su biyun. Hajiya kwance jikin Yazid ɗin take hawaye cike da jimami take cewa, yanzu ka zaɓi ka mutu ka bar ni kenan akan wata. Yazid, me ban maka ba a duniya da za ka rayu har ba za ka rayu saboda ni ba? Ka san na damu da kai sosai ɗana, don Allah ka tashi. Zan yi komai don ka samu abin da kake so, na maka alƙawari. Tsaye daga bayan ta Mahfud yake cike da damuwa da sanyin jiki, a hankali ya dafa ta cikin dauriya ya ce, "Mom, me yasa za ki ɓoye min?" Wani iri ta ji ƙirjinta ya ɗauke wuta, sai ta ɗago ta dube shi gaba ɗaya, kallo ɗaya isar maka da ya isar maka cewa yana cikin kunci. Ta ce, "Me?" Ta dage kamar ba za ta kalle shi ba a idanunta ya ce, "Mom, kin ɓoye min cewa kun san matata tun da can, me yasa? Ko dan akan ta Yazid yake ciwon ne mom? Ban cancanci ki min haka ba. Yes, Sara matata ce, amma Yazid fa ɗan uwana ne kuma family ne, kafin na san Sara na san shi. To me yasa kika ɓoye min mom?" Sai ya sauke mata hawaye ta ji wani iri, amma son ɗanta ya gama rufe mata ido. Yanzu mafita kawai take nema, don haka ba ta so ma ta kawo tunanin me ya kamata ta yi. Ta san idan ta rasa Yazid da wannan halin ba za ta sake iya duban Mahfud a matsayin ɗanta ba, bare kuma matarsa da ita ce silar komai. Sai ta danne duk wani tunaninta ta taso ta ce, "Ashe ma ka sani, dama ka sani ka bar min ɗana cikin wannan halin Yazid. Ya hana ni maganan nan sabida kai, amma ashe kana sane da noƙewa, sai ka ga zai yi me ka tume ni, ai burin ku ne dama ya mutu, gashi nan sai ka kira ta ku cinye shi." Da ɗan ɗagon murya ya ce, "Mom, please ki daina haka, wanda mai magana ni ma yau nake jin maganar, ashe idan Yazid ya yawarta hakan ke ba za ki iya nuna mishi daidai ba. Ni ma fa ɗanki ne mommy, me yasa ba za mu haɗa kai mu fuskanci abin da yake damun mu tare ba? Hakan ya cutar da ni, sai na ji kamar baki yarda da ni ba ne. Ya za a yi na so na gan shi a wannan halin yana ɗan uwana?" Ta ce, "To sai ka tabbatar da hakan. Idan har ka amince muna da muhimmanci a rayuwarka ka kawo ƙarshen wannan matsalar yanzu." Ya ce, "Ai an riga an yi latti, ko da akwai ƙarshen wannan matsalar yanzu dole sai mun jira ya warke." Hassan na yi. Ta ce, "A'a, wai baka ji likita ya ce tunanin matarka ne ya kawo masa ya masa yawa ba? Ai ya ce bai da wani warkewa da ya wuce Sara. Idan har ka yarda ni uwa ce gare ka kuma Yazid ɗan uwanka ne, ka damu da shi. Mahfud, ka saki ma Yazid Sara ya yi rayuwa da ita. Ka ɗauka hakan sadaukarwa ce da cetar rayuwar ɗan uwanka." Abin ya doki zuciyarsa sanda wani irin gudu bakinsa rawa yake ya ce, "Me? Na saki matata fa kika ce mommy, akan me?" Hakan san bai yi ma'ana ba, me taimun da zan sake ta? Duk da akan Yazid shi kenan sai na saɓa ma Allah. Ta ce, "O, dama ina sani za a yi hakan, wato ma baka ga me ta yi na saki ba, da ɗana yake kwanciya rai a hannun Allah saboda ita." Tabɗijan. Shi kan mamaki ya gama karya masa gaɓoɓin jiki ya kasa yarda ya ce, "Mom, zan iya komai a kanki da Yazid, amma in dai akan haka ne gaskiya ki haƙuri, ba zan iya sakin Sara ba. Ko da kuwa duniya ce za ta haɗu a kaina. Allah ma ya sani babu biyayya a saɓon shi. Ina son matata, babu abin da zai sa na sake ta, wannan alƙawari ne. A asale ta jiyo ta wanka mishi mari ta ce, "Yayi, na ji mugu kawai. Shikenan sai ka je wajen ta, daga yau Sara ta dawo uwarka da ubanka. Ni kuma zan dafa gawar ɗana. Yau ko a mafarki aka ce mace za ta raba ni da kai Mahfud, ba zan yarda ba. Dan da na riƙe wai yau shi ne zai zaɓi mutuwar ɗana akan wata ‘ya mace, sai ka je ai ni ka fice min da gani, Allah ya isar mini. Gaba ɗaya ka cutar da mu." Shi ma gaba ɗaya wani iri yake ji, wani tashin hankali da fitina zai sa share ya saki Sara, ba zai taɓa yin haka ba ya ayyana a ran shi. Ya san damuwa sosai ya rufe mamun ɗinsa idanu. A yau kuma ta nuna masa ɓoyayyen bambancin tsakaninsa da Yazid a zuciyarta. A wajeje da yawa ta inda bai so ya san hakan ba.
Baya jin daɗi ko kaɗan, amma ya san akwai mafitar da ya fi masa sakin matar shi. Ko da ya ji kan labarin ya ga son kai a ciki da kuskure mai tarin yawa. To mai yasa ma ba za su haƙura Yazid ya ɗan ji sauƙi ba, sai su yi facing ɗin case ɗin ta hanyar da ya dace. Ba a ce ya saki matar shi ba. Ko da ta kore shi daga ɗakin bai ce komai bai fice abinsa. Ya san ba zai iya ya bar ta halin da suke ciki ba, amma yana da yaƙinin ba zai taɓa sakin matar shi ba da rintsi da tsiya, saboda ya san kuskure ne mafi muni idan ya shagala ya aikata hakan. Nan Sara ko da ta fito ba ta gan shi ba, ko da ta tambaya wani a ranar da Hajiya Bili ta raka ta da shi, ya sa ta sha jinin jikinta ta sulale ta bar wajen. Zaune yake a ɗan korido ya dafe kan shi, ta san bai jin daɗi sabida ba fuskarsa ba har jikinsa ya nuna hakan. Zama ta kusa da shi ta dafa shi cikin lallami da kulawa ta soma ba shi haƙuri mai ɗauke da nasiha da sassanyar kalamai masu sa zuciya sanyi. Shiru kawai yana jin ta, amma shi kansa bai san me zai yi a nan gaba ba. Haka suka kasance, bai isa ya je kusa da inda Yazid yake ba, za ta kora shi da mummunan kalamai. Har yamma ya sosai lokacin sai Sara ta taho gida ta bar shi. Ga shi dama har Anti Warda ta ce za ta taho saboda ta duba jikin Yazid ɗin. Shi ya sa Sara ta yi zamanta jiran call ɗinta a tunaninta ko yau za ta samu isowa. Ganin har 8 na dare hayan ta Warda ba ta kira ba ya sa Sara ta shiga mota ta kama hanyar asibiti. A nan kuma tun bayan isha'i jikin Yazid ya saso gadan-gadan kamar wanda zai sheƙa yanzu. Likitoci duk an taru a kan shi ana danna masa life shocking ko zai samu ya establishing. Amma ba abu sai gaba yake. Mafutin daga waje jiyo ihunta, a nan ya tashi ya taho yana riƙe da ita, dukan suna hawaye. Gaba ɗaya Yazid da gaske mutuwa zai yi, komai ya rikice ya sukurkuce. Ganin abin na daɗa razana su duka ya sa ya jawo ta suka koma daga gefe. Sun kai awa 1.5 a tsaye, da ƙyar aka samu aka establishing ɗin Yazid tare da ba su cikakken bayani. Idan har ba a sama masa mafita nan da awa 18 ba zai mutu, wato gobe da safe kenan. Hajiya Bili har muryarta ya dishe wajen kuka da ihun sunan ɗanta, ta rasa me ke mata daɗi. A nan ta asala ta soma kai ma Mahfud duka tana haukacewa akan lallai shi ya jawo kan rayuwar ɗanta. Ta ce shi kenan Yazid mutuwa zai yi sabida kai da matarka Mahfud. Yau ɗana zan riƙe wanda zai girma ya ɗauke min farin ciki. Da na san haka ne da ban riƙe ka ba, da na mutu tun a ɗakin haihuwa. Bai iya magana ba saboda kukan shi ma yake yi, duk abin da yake yi masa zafi sosai. Yana ƙoƙarin riƙo ta ko za ta daina maganganun ta yi shiru, amma sai daɗawa take. Ta ce Mahfud, yau na san me yasa Allah ya sa uwarka da ta haife ka ba ta san darajarka ba. Da sai na ce idan ka san darajata da ka saki Sara ɗana ya rayu. Batul mugu kawai azzalumi, ka cuce ni da ka jefa ɗana a wannan halin Mahfud, duk akan mace. Da me Sara tafi ni? Me take maka wanda ban yi maka ba? Ka ji kunya. Yanzu ba za ka iya kare ɗana ba. Me ya yi saura? Da ni ne yanzu kawai kwana da ni ne ya rage maka ka yi, ko shi ma na maka ne kafin ka san darajata. Ƙirjinsa ba ƙaramin buga ba saboda wannan maganganun da take. Lokaci guda ta yaye mayafinta ta watsar ƙasa fusace ta ce, "To gashi na baka kaina, idan na dawo daidai da Sara a zuciyarka sai ka daraja ni nima." Jikinsa rawa ya yi saurin sulalewa ya ɗauko mayafin nata daga ƙasa ya rufe mata jikinta da shi. Nan Sara ta iso gefe tana jin duk abin da yake afkuwa bata motsa ba. Bata fasa ba ta ce, "Na amince Mahfud, ka yi yadda kake so da ni, fansar rayuwar ɗana na baka a matsayin ɗana duka da na maka a rayuwa. Yau na so ka biya ni wahalar da na yi maka da rayuwar ɗana Yazid, ka yi shi yanzu." Ta daɗa sala. Gaba ɗaya tsorata ma kan ya daure ya fito da muryarsa a sanyin jiki ya ce, "Kin yi gaskiya, amma don Allah ki haƙuri momi. Hala kina da gaskiyar ki yau.
Na kasa ganin abin da kike ji a kan ɗanki. Maybe son kaina da mugun halina ya yi yawa har ya rufe min ido. Halama shi ya sa uwata ta kasa sanin daraja ta tun farko ban sani ba. Na yi kuskure. Na yi kuskure da nake ganin abubuwa a haka. Ban taɓa ɗaukar ke ba uwa ba ce a wajena sai a wajen Yazid shi kaɗai. Na ji zafin hakan matuƙa. Wai yau ke ma kin kasa fahimta ta, amma kin fahimci Yazid har kina son na saki matata a kan shi wanda ba zan taɓa ba Momi, ina son ta. Kuma ina kula da ita. Ba yau na san Sara ba. Duk abin da yake faruwa ni da ke da Yazid, kin mance da farko Sara ta zaɓe shi kafin ni. Me yasa ba za ki mana adalci ba? Ai duk laifinsa ne jefa shi cikin wannan halin. Mum kin taɓa gaya masa hakan ba daidai ba ne. Ko don ya gyara kuskurensa ya san me yake ciki a rayuwarsa. Yazid ɗan uwana ne, amma kuma ya yi kuskure. Ya yi musu rashin adalci, ko da ba Sara ba ce. Abin da yake tsakanin Yazid da Sara daban da abin da yake tsakanina da ke. Me laifina? Me yasa ni ne zan saki matata sabida abin da ɗan uwana ya aikata? Ni ba ɗanki ba ne ko? Shi yasa zan ɗauke alhakin laifinsa ko Momi? Ba ki taɓa kula akan abin ba kenan. Cikin jimami ya ƙara shi. Shiru ne ya ɗan ratsa wajen maganar ba wai baya shiganta ba ne, amma ba ta so ta yi tunanin komai sai ɗanta. Ya ɗan goge fuskarsa ya ce to ki haƙuri idan na ɓata miki rai da abin da na faɗa. Idan kin ce yau ni ba ɗanki ba ne tabbas kuma ba yadda zan yi na ƙi faɗa miki gaskiya abin da ke raina. Idan kin tambaye ni na biya duk abin da kika yi min, duk wani wahala da kika sha a kaina, ba sai na kai ga keta mutuncinmu ba. Ina son Sara sosai fiye da rayuwata Momi. Amma idan kina so ki gwada darajarki da ita ta wannan hanyar, na amince zan saka muku ita anjima. Amma na sani wannan sadaukarwa ce kawai zan yi a matsayinki na mahaifiya. Ba wanda zai iya biyan ladan soyayya da kulawar mahaifiya sai Allah. Ina fatan za ki farin ciki. Nan ya sake na sake ta ya juya ya fice daga nan. Zuciyar Sara kamar ta fashe zai fashe ta yi saurin ɓoya don kar ya ganta. Anan ta silale jikin bangon ta saki wani irin zazzafin kuka. Lokaci guda ta ji ta zauce, kwakwalwarta yana neman fashewa. Ko shi Mahfud ba ta tsammanin yana jin zafin da zuciyarta yake mata yanzu. Gani take idan ta yi reacting za ta kama Hajiya Fili da duka har sai ta nakasa ta. A ɓangaren Safina kuwa komai ya daɗa cafe mata, duk kuɗin da tattalin arzikin wannan ƙungiya ta karya su, sai ma bashi da suka tara ma kansu na gwamnati. Ba a nan ya tsaya ba. Ta lokacin da ta so gane halayensu sai abin ya daɗa bayyana mata. Yanzu Faisal zai kawo mata daban-daban. Su yi iskanci a kan mata daban-daban, su yi iskanci a kan gadon aurensu. Idan ta yi magana kuma ya mata dukan tsiya. Yana ta motsi ga wulaƙantattun zagi da rashin mutunci da yake mata. A haka ta soma shiga hankalinta, tana nadamar rayuwa. Yanzu ne take sanin da dama dan matsayinta da abin hannunta kawai ya aure ta. Gashi ta raba gari da mahaifiyarta. Lokaci guda depression ya soma cin ƙarfinta ita ma. A satin nan sai gashi an samu gawar budurwar mijinta. Lokaci guda aka kawo magana cewa ita ta kashe ta saboda kishi, sai aka kai ta hannun hukuma. Aka ɗaure ta da laifin abin da bata aikata ba. Tashin hankali ya tsaya tsakaninsu da iyayen mijin, inda suka nuna ƙarfi a kan lallai Safina sai ta fuskanci hukuncinta. Da ƙyar Mrs. Ruth ta sa Hajiya Asma ta da gare ta suka haɗe hannu suna nema mata mafita cike da nadamar rayuwarsu. Kes ɗin ya sa Alhaji Nafi'u dawowar dole amma ba wanda ya san yana hanya. Kusan misalin ƙarfe 9:40 Antuwar da ce ta kira a daidai lokacin da Sara ta tashi za ta bi bayan mijinta. Ta wa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake ce muku bisalam, kwana lafiya.